An ba da gwaje-gwajen amma babu kuɗin da za a je a yi gwajin.
Tun yaushe an kamata?
Tun jiya.
Ba yi ba. To na ga kamar nan ba a ƙara mai ruwa, babu wani abu. An rubuta muku abin da za a sayi ne?
An rubuta magani tun jiya amma babu kuɗin da za a je a siya.
Shi yanzu yana iya magana?
A'a, bai iya yin magana. Don yanzu haka ma tun kunun da muka karya da shi da safe shi ne har yanzu cikin cikinmu. Ba mu ƙara cin komi ba.
A masu kallon mu, barkanmu da haka. Idan ba ku mance ba, a ɗazu ƙasa ga dai awa 24 mun ɗora muku labarin wannan dattijo wanda yake cikin wani yanayi, wanda yanzu haka ko da muke wannan bidiyo bai san wanda ke kansa ba. Yana cikin wani yanayi wanda abincin da za su ci ma babu shi. A jiya ko da mun ka zo mun kai wannan bidiyo, abin da ya faɗi mana, abin da ta kafa mata take faɗi mana cewa a ranar gaba ɗaya kunu ɗaya sun ruwan kunu ɗaya sun ka sha, kuma tun ƙarfe 8 na safe. Kuɗin hayar su sun ƙare. An ba su notice kusan wata 2 da sun ka wuce su na wanga watan mai kamawa za su bar gidan hayan da suke ciki. Naira 20,000 ne suka biya kuɗin haya a shekara, amma kuma babu halin da za a biya kuɗin. Rayuwa dai ta masu ƙunci. Mijinta yana kwance a kan gadon asibiti kusan kwana fiye da sati guda, babu abun yi masa magani, wanda hakan ya sa an ka nemo mu domin mu tura muku al'umma da kun ka saba taimaka ma al'umma domin ganin cewa an kula da lafiyar wannan bawan Allah. Wanda alhamdulillah daga ɗora bidiyon ƙasa ga awa 4 wani bawan Allah ya kira mu daga ƙasar Canada, wanda turo mana kuɗi a naira dubu sau ya ce nawa za a aikin. Ni ce gaskiya ban san kuɗin da za a aikin domin aune aunen ma da za a yi kwata-kwata ba awon da an kai. Sannan maganukan da za a sayi abu ne wanda za a yi kusan akai-akai, wanda ba a iya yanke cewa ga abun da bawan Allah nan zai ci a kai tsaye, kai tsaye, wanda nan kai tsaye mutum nan kai tsaye ya turo mana naira 70,000 ta asusun ajiyar mu na banki na Mai Biredi TV wanda mun kasa a cikin wannan bidiyo. Ya ce a kawo ma wannan bawan Allah na farko dai naira 50,000 su je a ci gaba da sayan maganin nuka, duk abun da annan a kirawo shi. Ita kuma naira 20,000 su samu abincin da sun kaɗan sai kayan abinci su ɗan rinka ci, kasancewa ba a jinya da mai jinya da mai jinya shi a ce babu abin da za a ci. Kuɗi naira 70,000 kenan wanda ga su Allah ya ce a baku hajiya.
To an gode, Allah ya biya.
To baya ga waɗannan kuɗi naira 70,000 kuma wannan bawan Allah ya ce a je a samu gida a cikin wannan unguwar da kuke ko kuma wata ta kusa gari ta ko dai inda da ya samu, wanda kimanin zai iya kai naira 70,000 ko 80,000 namanci, wanda za a wannan gida mai gidan da za a samu inda da ɗaki biyu wanda za ku kwanta da ku da iyalanku inda za su kwanta, kasance inda kuke rayuwa can a cikin ɗaki guda haka ciki. A hajiya, ga waɗannan kuɗi an ba ku ƙasa naira nawa ne?
70.
A wace godiya za ki ga shi wannan bawan Allah da ya samar da waɗannan kuɗaɗe?
Gaskiya ina godiya sosai, Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu saura albarka.
Amin summa amin. To alhamdulillah masu kallon mu, wannan shine abun da wannan bawan Allah a mai suna wannan bawan Allah mai suna Shu'aibu Dawud Umar daga ƙasar Canada ya turo mana mu kawo wannan bawan Allah, kuma ga ta mun kawo mata, ga shi a mijinta a kwance a kan gadon asibiti. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya da dukkanin 'yan uwa musulmi da ke wannan gado na asibiti. Da wannan bawan Allah da sauran al'umma da kan taimaka in mun ɗora bidiyo, dukkansu Allah ya saka masu da alheri. Allah kuma ya ƙara ba mara lahiyar mu lafiya, su kuma waɗanda ke kwance akan gadon asibiti Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba baba lafiya.
Mun gode.